Alhamdulillah. Shau ya ce makafa zulmatin shirki, wanda ya isa min daga duhun nan na shirka, kafani humumi, ya isa min dukkan bakan ciki. Wa baddada abadalal badalati, yayin da ya watsa taron nan na masu zaman banza, ya tarwatsa su, wa shakki da kokonto. Kafani jami'a alhammi, ya isa min baki ɗayan wato ainihin bakin ciki, duk wani abu da zai dame ni, Ubangiji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kautar min da shi. Wancan na farko da ya ce wato ainihin kafani humumi man kafa zulmata shirki, wato ya ce man kafa zulmata shirki, wannan da ya isan min daga duhun nan na shirka, to kafani humumi, ya isan min bakan ciki. An kuma sai sake cewa kafani jami alhammi, ya isan mun baki ɗayan dukkan wani abu mara kyau, shine na ɓacin rai ko bakin ciki, duk fasarar su ɗaya. Sirtu muharriran, sai na zamo abin yantarwa, an yanta ni, bi fakki rasulullahi kalbi, manzo Allah ya warware zuciyata, ya fanso ta mina shirki ga barin shirka, zuciyata ba ta shirka. Iza hallace shil hammi, yayin da rundunar bakin ciki suka sauka. Wani wata nusa kuma za ka ga wani diwani ya rubuta iza hallace shil kufuri, to wancan rundunar kafirci kenan, wannan kuma rundunar bakin ciki. Idan suka sauka a wani wuri, badda da shamlahu, sai manzo Allah ya tarwatsa taron nasu duk ya watsa su baki ɗaya, binuri yaqinin, da hasken yaqini, la yarimu, da baya gushewa. Fa ya mulki, ya mamallaki na Allah ta'ala. Shau ya ce wa azkuru baitan, ina ambatan wannan baiti a waƙa ta ƙila ƙabali, wanda aka faɗe shi kafin na zo. Akwai wanda ya faɗi wannan baitin kafin na zo, ba nawa ba ne. Wa innahu maqali, to amma fa ni ma shine faɗi na, ni ma na faɗi baitin irin wannan din. Wa hali kuma shine hali na, halin tawdiki wa wanki, halin tsanani da kunci. To ga baitin nan: idza kanat al aqdar min malikil milki fasiyani indi ma yasirru wa ma yubiki. Wannan baiti shine Shehu ya ce wani ne ya faɗe shi kafin ni in zo, to amma ni ma na faɗi hakan din, ya faɗi daidai da abin da ni ma tafiya ta kenan. To baitin shine ce iza kanatil aqdar, idan kaddara ta kasance, kaddarori duk suka zama min malikil mulki, daga mamallakin masu mulki suke, shine Allah ta'ala. Kuma ya sirru, abin da zai faranta min, wa ma yubiki, da abin da zai sa ni kuka na kaddara, in dai daga Allah ya taho, to fasiyani indi, duka ɗaya ne ni ma a wajena. Ala, haka magana take, ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, warfa shikayati ilaika, ka daga kai ƙara ta zuwa gare ka. Ya ala ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, ya khaira mursalin, ya fi yin jakadu, samauta anil akawani, ka ɗaukaka saman kasantattu baki ɗaya, kana saman dukan halitta. Falalan minal mulki, wannan falla ce daga Allah ta'ala da ya maka ita. Wai su mu bi kalmar dawo fawqa qurunihi, mai yabanka shi ma yana ɗaukaka sama da sa'anni na zamaninsa. Duk sa'annin zamaninsa, to duk mai yabanka sai an ji kansa. Duk wanda kuke ji ɗin nan ana wani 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 a masu yaban manzo Allah, to duk sun wuce sa'o'insu, tunda an yi waɗansu kafin su, ga kuma na zamaninsu, amma ba a san wayannan ba sai waɗanda suke ban manzo Allah, su ake ta jin sunansu. To duk mai ban annabi yana ɗaukaka sama da tsare ku sa'anni na zamaninsa, zai fi su saboda ma'aikin Allah. Walau kasarat amaluhu qillatan nuski, ko da yana da ƙarancin ibada taban Allah, yana da ƙaranci wajen ibada da na fulfili, amma inda yana yaban annabi to zai shahura kuma kowa zai san shi ko ina. To wannan Shehu yana faɗar baitin a kansa da kuma kan duk wani mai ban annabi shi ma, to za a san shi, za a rinka jin sunansa, zai ɗaukaka. Rafatu ila ɗahal aminu shikayati, na ɗaga kai ƙara ta zuwa ɗahal aminu, walam yalfazu shakawa ilaihi, ba samu wanda ya kai kukansa gurin manzo Allah, falam shaki, annabi Muhammad bai share ma hawaye ba. Duk wanda ya kai kuka manzo Allah zai share ma hawaye. To shi wannan baiti Da yawa muna karanta shi akan bukatu idan suka taso. Mutum wata buƙata ta taso mai yarsa yadda zai yana neman wani abu a gun Allah, ko gida, ko aure, ko jari, ko dukiya, ko ilimi, ko menene mutum yake nema, ya ta addu'a ya ji shiru, to insha Allah ta'ala ka riƙe wannan baiti 313, shi ma ake adadin mursalai, shine wannan rafati ila da alamin shikayati falam yalfazu shakawa ilayhi falam shiki, ɗaya kenan. To haka za ka yi ta yin sa, ana ja tarbiyin kai ɗaya sai ka ja rafati ila da alamin shikayati wa lam yalfazu shakawa ilayhi falam shiki rafati ila. Da yawa akwai wayanda yanzu idan ka je makarantun su, kama akwai wata wani guri da muka je a Gombe, da na je sai suka ce suna so Allah ya ba su damar da za a gina wata makaranta ga filin, amma duk yadda za a gina shi yaƙi. Sai na ce to insha Allah ta'ala ba zan sake dawa nan wajen ba sai an gina makarantar. Na shiga filin kuma na ce su riƙe wannan rafati la da alami shikayati wala mil fazu shakawa ilai falam shiki. Allah ina sake ina zuwa ko wata ɗaya ban yi a gida ba sai aka ce gaba ɗaya gwamna ya gina musu makarantar, an gama komai. Ko muka je makarantar, na shiga cikin makarantar da kafata na takata, yan islamiyya suka fito, da suna fitowa kawai sai na yi suna rafa ta yi lada, ni na mamance. Sai shugaban makarantar da yake ce ai kai ne ka ba mu wannan, ka ce duk abin da aka tunkara da wannan siyanyi, sai ga shi musu makaranta ko wata ban yi da fitowa ba, kuma Allah ya yi. To wannan abubuwa ne wanda da yawa mun faɗi irin wannan, kuma ya tabbata saboda abu ne da gaske ake yi, da gaske ake, ba wasa ba, kuma Allah ya yadda ya karɓa. To suna da yawa irin wannan. To shi yasa duk a cikin diwani ne muke ɗaukar irin waɗannan muke ba mutane. Wani an faɗa yanzu sai kaga shi ya manta, ba zai yi ba, zai ci amma ba zai ba. To kuma da za ka riƙe duk ba sai kai ta yawo ba, duk abin da aka baka na wuri da riƙe shi karɓi ba a saki. To amma ka samu guda ɗaya ka nace a kansa sai Allah ya maka. To shine abin da ake nema. To wannan baiti shine rafati la dahal amini shikayati, fassararsa shi Shehu Ibrahim ne ya ce na daga kuka na da dukkan bukatuna na kawo su zuwa gare ka dahal aminu annabi Muhammadu. Walam yalfazu shakawa ilaihi, ba samu wanda ya kai kukansa gun annabi falam shiki, annabi bai share mar hawaye ba. To fassarar baitin kenan. Faƙar kana shikilin jimali, shi ya ce hakika ka taimaki raƙumi, fa innahu cewa shi manzo Allah la ashka kasala, wallahi ya taimaki barewa. Wannan duk jiya mun yi bayanan su a baya. La ashka kasala, wallahi ya taimaki barewa kan shaka khifatal fatiki, yayin da ta kai ƙara saboda tsoron kisa, wanda mun gaya mana kissar dama jiya. Wazan nuni annabi Muhammad ya taimaki annabi Yunusa lokacin da aka wato ainihin ya guje wa mutanensa, aka yi wato ainihin jirgi da ya shiga na ruwan jirgin yana nufin ya zai fada, jirgin zai halakar da mutanen, zai tilmi. Suka ce lalle akwai mai laifi wanda ya guje ubangijinsa a cikin jirgin nan. Aka yi ƙuri'a ta fada kan Yunusa, aka ce to a jefa shi cikin ruwa, maimakon mu halaka gwara shi a halakar da shi. Suka jefa annabi Yunusa, yana fadawa kifi ya haɗe shi. Ga duhun kifi, ga duhun ƙarƙashin ruwa, ga zafin cikin kifin, ya daɗe kuma a haka. To nan ne ya ringa tasbih yana cewa subhanaka, yana ta wato yana tabbatar da tsarkin mulkin Allah, kuma yana cewa inni kuntu minaz zalimi. To wannan shine wannan abu da ya rinka yi, kuma ya rinka tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin ba a haifi annabi Muhammadu ba. Nan kifin shi kuma sai ya ji kamar ya haɗi kubeci, ya haɗi bala'i. A guje kifin ya fito yana zuwa bakin ruwa ya amayar da shi. To shine ya Allah ta'ala yake cewa da a cikin kifin zai zauna har tashin alkiyama, ba dan ya nemi wato ainihin tsarkake Allah ba, kuma ya nemi afuwa Allah ya fidda shi. To shine shi Ibrahim ce to Yunusa a wannan lokacin kai ne ka taimake shi annabi Muhammad. Eh, kai ka taimaki annabi Yunusa kad ashikahu, yayin da ya kai kukansa min ba'd Yusufin, bayan annabi Yunusa da aka jefa Yusufu, min ba'd Yusufin, bayan Yusuf da aka jefa shi a cikin tsohuwar rijiya. Suka jefa shi a tsohuwar rijiya, wani ya zo zai ɗebi ruwa yana jira guga, kawai sai ya je an riƙe gugar, yana leƙawa sai ga yaro ne kyakkyawa, Yusuf kenan. Ya riko guga ya fito da shi.
Yake cewa ni'ima ta game ni yau, ina na ji daɗi. To nan ma Allah ne tashi ya nuna, aka tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wane ne babban mutum, babba dan babba, mai girma dan mai girma? Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ga Annabi Yusuf nan, annabi dan annabi, jikan annabi, tattaba kunnen annabi. Shi baban kakansa ma annabi ne, dan shi annabi ne Yusuf, babansa Yaquba annabi ne, Ishaqa baban Yaquba annabi ne, Annabi Ibrahim kuma shi ma annabi ne, baban Ishaq. Duk annabawa ne. Duk duniya ba a mai kyan Yusuf ba kafin manzo Allah ya zo, amma sai ga Yusuf dan manya, jikan manya, dan annabawa, mai tarihi, mai usuli, sai ga shi kuma a kasuwa an kasa shi ana siyarwa. Eh, an kasa shi kuma abin siyarwa. La ilaha illallah, Allah kenan. Ka gani? To ga wasu ka zo matan suka yi bayan an zo an yi, ta nemi Yusuf tana so ya amfani da ita, ita matan wato ainihin shi wazirin Masar. Ta nemi wato ainihin tana so ya amfani da ita. Yusuf ya ce ba wannan a gabansa. Duk ƙofofin da ta gama kullewa kaf, ya ce kin gama kulle ƙofofi, sauran ƙofa ɗaya. Ta ce wacce ce? Ya ce ƙofar Allah. Shi kam mana ta yana ganin mu. To da abubuwan duk da suka faru dai, malamai duk sun yi bayani a kai, kuma Allah ya gaya mana cikin Alkur'ani, Allah ne ya kubatar da shi. Suka sheko a guje zuwa bakin ƙofa, suna zuwa bakin ƙofa sai ga mijinta. To ma makirci na mata, sai ta ce ba abin da ya dace da ka aikata da wanda ya nufin ci maka amana in ban da ya bursun ko kai ma azaba mai tsanani. Annabi Yusuf ya ce ita ce ta neme ni, ba ni na neme ta ba, ba kowa, ba shaida. Kai Yusuf, waye shaida ka? Ya ce ga wani jinjiri na, jinjiri aka zo da shi, ya ce shi ne shaida ta. Jinjirin ya buɗe baki ya magana, ya ce idan ku duba rigarsa shi Yusuf, idan ta yage ta bayan rigar, ita ce ta neme shi, domin ta kai damƙa ne ta yaga man riga kenan. In kuma rigarsa ta yage ta gaba, shi ya kokawa da ita ta yaga man, shi ya neme ta. Ana dubawa sai ga shi rigar Yusuf ta gaba ta yage, kaga ita ta neme shi kenan. Eh, na rigar Annabi Yusuf sai gashi ta baya ta yage, ta baya ta yage, ita ta ruko shi kenan. Da ta gaba ne shi ya neme ta, to ta baya ne. To sai ga ya ga tabbatar to ita ce ta ruko shi, sai rigar ta yage ta baya. Saboda haka mai gidan nata ya ce to ki nemi gafara Allah, kai Yusuf kuma ka yi haƙuri ka bar wannan magana. To kawai sai suka ɗauka kuma aka yi ta zakin tagari, aka ce matar sarki guda amma ta nemi yaron gidanta, yaro na gidanta ta nema, matar sarki guda. To shine da ta ji ana ta zagin ta a gari, matan gari sai ta gayyace su, ta ce tana gayyatar walima duk su zo. Sai da suka zo gaba ɗaya sai ta ba su wuƙa aska, ta ce ga lemo nan ku ta yankawa. Wata ruwa aka ce kankana ce, ko ma dai me, suna dai yanka abin da za su sha na walima. Suna yankawa sai ta ce da Yusuf ka fita ka wuce ta gaban waɗancan matan. Annabi Yusuf yana fitowa ta gaban matan, daga fitowar Annabi Yusuf jimtawar da ya gaba ɗaya sai hankalinsu ya tar, sai idan dina suka yi kan Yusuf, suka ce hasha lillah, tsarki ya tabbata ga Allah. Suka ce wannan wallahi ba mutum ba ne in ban da mala'ika, babban mala'ika ne wannan. Zulaiha ta ce to shine wanda kuke zagi na a kansa, kuke cewa na nemi yaron gidana kaza kaza. To shi ce kai Yusuf, wallahi dole tilas ka aikata abin da matar sarki ta neme ka, kuma mu ma duk sai ka kwanta da mu. Tashin hankali. Ya ce wallahi na gwammace in yi bursin. Suka ce ko ka yi ko ka yi bursin. Ya ce bursin din shi ya fi min alhairi a wajen Allah. Kaga gashi tsoron Allah ya ji, ya ƙi yin sanar, kuma sai gashi ya bursin ɗin. Ya shekaru a tsare har zuwa kuma lokacin da Allah ya ka lokacin da ya fita. Kissa tana da tsayi kamar yadda Alkurani duk ya nuna mana, kuma Allah ya kubatar da Yusuf. To shine Shehul Islam ya ce to Yusufu shi kansa kai ka taimaki Annabi Yunusa, Annabi Muhammadu, kuma kai ka taimaki Yusufu tun a wannan lokacin da aka jefa shi a cikin rijiya, wa abaihi durran, da iyayensa baki ɗayansu.
Kai ka taimake su min alfataki wal hataki, daga tsoron kisa da kuma keta alfarma. Wa hasil hazal qawli innaka rahmatun, kai matabbacin dai wannan zance kawai kai rahama ne daga Ubangiji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shine kawai kai rahama ne daga Allah. Min alhalqi, rahama daga Allah, maulal khalqi, ubangijin halitta, fil barri wal fulki, shine Allah fili kuma Allah cikin jirgin ruwa. Shehu Ibrahim dai ba wai alloli ne bai ba, ɗaya ne shi Allah, shine Allah fili kuma shine Allah cikin jirgin ruwa. Fil barri wal fulki, da fili wal fulki da cikin jirgin ruwa, dai Allah shine Allah gaba ɗaya kuma ƙwaya ɗaya ne. Alam ya hashi abdun ma baki ta raba'ahu, bawa bai ji tsoron tozartar sama in dai na tare da manzo Allah. Walam ya shi ahlal khalqi kai da zawil ifki, ma'abota gaskiya ba sa tsoron kaidin ma'abota kire. Duk mai gaskiya baya tsoron makircin mai kirkirar magana ya ce wannan ne ya faɗa. Da yawa za ka ga irin wannan, wani zai zo ya faɗi magana ya ce ai wane ne ya faɗa, shi kuma wanan ba ma ya nan, ba ma ya garin, ko ya daɗe baya nan, amma sai a ce shi ne, ko a kirkiri magana. Shi ne Maulan Mashawar Islam, Allah ya saka mar da alheri, Shi Ibrahim Kaula mai wannan littafi ya ce duk wani sharri na duniya an yi min, dukkan sharrin da ka sani an faɗa, an ce ina wannan aikin. Ya ce sharri ɗaya ne ba a taɓa yin shi a duniya ba, dan an faɗa da ma ba za a yadda ba kawai. Aka ce shi wanne ne? Ya ce a ce na haihu irin haihuwan mata, a ce ga Ibrahim Kaula ya haifi ɗa irin yadda mace take haihuwa. To wannan ba a faɗa ba saboda ba mai yadda, an san namiji baya haihuwa, amma duk kalolin sharrin da ka sani an faɗa mu, amma ga ni garau. Ya ce kuma ko na bar duniya ina nan ni ne, saboda mazaje za a yi gwagwarmaya da su ne. To gashi kuwa ana ta yi. To makiya haka suke, sai dai Allah ya kiyaye mu daga sharrin su. Albarkar Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine Shehu yake cewa wa shukuru rabban, ina gode wa Ubangiji na alhamal abdur shidahu, wannan da ya kimsa, wato ya kimsa wa bawansa shirya. Ni shiryayye ne, Allah ya shiryar da ni. Wa asgar atba'i, ƙarami daga cikin mabiyana, dan kankani a mabiyana, bari'un mina shirki, kubutacce ne ga barin shirka. Dan kankani daga mabiyana, Shehu ya ce ba wai manya manyan ba, ba fa Shehu ne manyan ba, ƙananan. Yau kayi motan ya biyo Shi Ibrahim ƙanana ƙanana, Shi Ibrahim ya ce wallahi kubutacce ne ga barin shirka, baya shirka, ba mushriki ba. Kuma ba shirka wai ta bautar wani Allah ba, a'a, haɗa wani Allah da Allah a zuciya, Allah kurum, ba wani bokawa ne ko wata yar bori wace ce, duk ba ruwansu da wannan. Wa zalika faralillahi, wannan falala Allah ce, haddastu shakiran, da nake zantar da ita dan godiya ga Allah subhanahu wata'ala nake faɗa. Wannan ko ba laifi ba ne, to hadisan ne bi ne matullahi zaka yi faɗi. Shi ne ke cewa, wato ainihin yake cewa wa zalika faralillahi fal abdu ajizun, bawa gajiyayye ne ala wasali haƙƙin, a bisa saduwa da gaskiya, aw mujanabati shakki, ko ne santa da kokwanto. Salatun wata salimun, salati da aminci ala Daha Ahmadin, ya tabbata ga mai suna Daha Ahmadu, wa alin da alayensa, wa sahabin da sahabbansa. Su sahabban Annabi da alayen saratin alal bunki, su ne shugabanni a bisa asali, bunki asali kenan. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Gode.
Shebran la in saddani an kabari Ahmad sarbahu, wallahi idan katan jeji irin shimfiɗe ɗan dajin nan idan ya tsare ni ga barin kabarin Annabi Ahmadu, ya zama tsakanin Kaulaha da Madinatul Munawwara akwai nisa, To fa ma saddani an shauƙi hiddahara farsahu, wallahi mil 3 shi kuma ba zai tsere ni gabarin shauƙin Annabi Muhammad ba. Wanda yake cewa idan katon jeji ya tsare ni daga zo Kaulaha zuwa Madinatul Munawwara, daga Madinatul Kaula kilomita 9,000 ne. In ka ringa tafiya sai kai kilomita 9,000 daga Madinatul Kaulaha zuwa Madinatul Munawwara. To shine ya ce idan jejin shi katon jejin in ya tsare ni daga barin zuwa raula kabarin manzo Allah, to mil 3 kuma ba zai tsare ni ga barin shauƙin annabin ba. Can ban samu zuwa ba ne, to amma shauƙin annabi kuma yana zuciyata. To shine abin da yake nufi Shehu Ibrahim. Wa ma saddani an zikirhi azal azal, zargin mai zargi baya hana ni yaban Annabi Muhammad, baya tsare ni daga ambatan manzo Allah shi wanda yake mai zargin nawa. Almuwabbihu mai zargi na faqad zadani tazkari daha, hakika ya ƙara min ambatan ɗaha, shi mai zargin nawa yana ƙara min ambatan Annabi Muhammad ne. Lisani harshe na wa kalbi da zuciya ta addahara mutukan zamani shine mai zikir Muhammadin, ambatan Annabi Muhammadu. Harshe na da zuciyata kawai haka suke yi. Wa man haluhu hali, duk wanda halinsa ya zama irin halina ni Barhama, madaddahar ya shimahu zai ɗaukaka matuƙar zamani. Za ka rinka jinsa matuƙar zamani, inda halinka irin na Shehu Ibrahim ne, to za ka yi suna, za ka ɗaukaka. Bayan da gari na almarya haka habibuhu, hakika makusancin mutum shine cikakken wanda yake so, wanda kake ƙauna shine na kusa da kai kawai. Walau kana bu'udun bayna zainin, ko da akwai nisa tsakanin gari da gari, tsakanin masoyi da masoyi, ko akwai nisa tsakanin garinku da garinsu, fa sahu, to sai a ɓata nisa gaba ɗaya. Ga wani bawan Allah gashi tun daga Gombe ya zo, kuma ba zai tafi ba sai an gama wannan karatun. Kaga wanda kuma suka je Gombe sun ga nisan gurin, su kwana ɗaya suka yi, amma ƙoƙari suke kowa ya da gida ya gaji. To shi kuma ga daga Gomban ya zo, shi kuma ya saurari karatu. To wannan nisan da za a ce daga gari kaza zuwa kaza, shi Ibrahim ya ce to masoyi shi baya ganin wannan nisan, zai yanke titin ne kawai tafi. Kamar yadda muka rinka tafiya Kaula, duk mutumin da ya tafi Kaulaha a mota kai majinjina, shi ya ga tashin hankali na a shi ya kallo. Duk wanda zai gaya ma na yi tafiya ba kai saka gaya min yawo ba, ƙarya yake in bai je Kaula ba a mota, domin kwana 5 ake yi, wasu ma sati ɗaya a zaune, kuma ba a fitowa. In dai ka zauna ba za ka fito ba, sai dai kama ruwa ko cin abinci. Wasu ma a cikin mota suke cin abinci a leda, dan sun ci su watso shi, watso leda, sai dai a fito kawai a yi sallah a yi gaba. Kuma ba wai da daddare ba, a dare da rana, dare da rana, dare da rana tafiyar ake. Kuma da mutum ya da daga Kawala sai ce wallahi ba zan sake koma ba in ba jirgin sama ba. Amma shekarar sai ka kuma yana ta roƙon ya zai ya koma a motar, ya manta ya sai ya mu. Tun yanzu akwai wanda sun fara shirin wai tafiya maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na Kaulaha, tun fa yanzu a motar sun fara maganar kuma sun yadda. To soyayya ta Shehu Ibrahim, wallahi shekarar da muka je buɗe masallacin Shehu muka tafi a mota, to akwai a wajen dawa inda wata mota ta faɗi, motar fetur ta faɗi a hanya a Burkina Faso cikin dare, gosulo ya haɗa a gurnan gaba ɗaya, an rasa yadda za kafin a zo a ɗauke motar duk kawai sai mutane suka fito daga cikin mota. Kuma jejin akwai barayi da yan fashi, tsoron jejin ake yi, amma wallahi sai ga zakirai sun fito kawai, suna fitowa kawai sai suka buɗe da'irar zikiri, suna dukan ƙirji, suna Allah la ilaha illallah Allah, ana ta zikiri a jejin. Mu kuma duk muka kwanta a ƙasa ba tabarma, a ƙar muka miƙe muka kwanta, muka yi matashi da takalmanmu. Kuma wannan magana da nake ga an fi mutum 50,000 a hanyar. In ka je wani kaga gidansa ko kaga ɗakinsa ko kaga dukiyarsa ko a cikin nemar da yake, ba za ka ce zai yi wannan ba. To yasa Allah bai yi, wallahi bai halicci wanda ake haka ba a duniya sai Shehu Ibrahim. Tun da Allah, tun daga farkon halitta kuma har ƙarshe ya gani. Shi yasa ya ce bi na hatilayi na ɗaukaka da Annabi Muhammadu. Manzan Allah mutane suke gani a cikin Shehu Ibrahim. Amma Haka ba yanzu mutum da girmanka da kimarka da mutuncinka ka kwana kan titi a ƙar, kai matashi da takalmi a ƙasa, kuma ba kai je dan ka samu kuɗi ba, kai ka kashe kuɗin ka ma ka tafi. Kuma mutum ya ce shi bai je Kaula ba, to ya je Gombe yayi maulidan Gombe. Tun daga Duku, ka duba Duku, mota ma wajen awa ɗaya take yi. To tun daga Duku mutane suka motoci suka kaɗe suka rinka tafiya har ciki a ƙafa, banda wanda suka kwanta a jeji. Duk irin mutanen mu gasu waɗannan duk a jeji suka kwana, duk gasana ba sai an ce ma wani ba, duk gasuna a cikin jeji suka kwana, ga kunamu ga duk ko tsoro ma ba sa ji saboda Shehu Ibrahim. Kowanne kace-kace zo da safe baki kirin, ga ƙura ga yunwa ga ishirwa, kuma da rana gari ya waye, rana ta buɗe fam, ba wanda aka ba kofi a wata agon taron. Amma da ya zo sai ya ce Allah ya kai mu bani da wuri za mu tafi. Kaji shi bai sha wahala ba, bai gargaɗi ba kenan. To ba maganar gargaɗuwa tun da muna son shi Ibrahim, ai mu je gun kawai shi ne. Wannan an yi kuma ya fi sau nawa, a kwana a hanya, a kwana a titi, a kwana a jeji. Kuma idan ka ga yadda ake wa mutane daga botar Mali, in ka ga yadda ake musu wulakanci, wallahi wani ba zai sake koma ba irin yadda ake abu. Kai wajen da akwai wanda muka ce dan Allah dan annabi kai haƙuri, ya ce kun bar Allah baya, ba shi nan, nan magana kuɗi ce, ba Allah a nan. Da sai faɗa ya ce babu shi a nan, nan magana kuɗi yake kawai, ko an ce kuɗi ku wuce ko ku koma nawa. Wani gun ma kana to ana ture ka kawai, so kake ka je ka ga gidan da aka haifi Shehu Ibrahim, ka je ka ga gadon Shehu Ibrahim da ya kwanta, ka je ka ga kujerar da Shehu Ibrahim yake zama ya alwala, har da mai gadinta a kosi, duk wata sai an biya shi kuɗi gadin kujerar alwala ta Shehu Ibrahim. Ina ta ubanka take? Tana ina? Wani ɗakin ma uban ma mai gadi an zuba yan haya ciki, na dan sami da za na rayuwa. To amma Shehu Ibrahim duba gani, sandarsa muka rinka ɗaukowa wacce yake bugawa idan za shi masallaci sallah asubahi, wani ƙarfe ne a ƙasar yake buga ta kim kim, ita take ta da mutane sallah sallah. To sandan muka rinka kokawa muna ɗauka, ana ta ɗaukan ma hoto, muna riƙe sandan ta Shehu Ibrahim. Mudubin da yake kalla ya yi ado a cikin ɗakinsa, ya naɗa rawani ya tajige mu, sai da muka rinka zuwa muna kallon mudubin ana ihu ana shauki. Kai billahi lazi gawayi wanda Shehu Ibrahim yake shan a tayi, ragowar gawayin da aka fito aka nuna mana da muka je da sai da Aisha zuwan farko, aka ce wannan shine ragowar gawayin Shehu Ibrahim. Gawayi fa wanda yake dafa shayi da wani majazubi ya ihu ya kan gawayin ya duma shi a baki, aka kwashe ragowar gawayin fa ya taune ya cinye. Wannan wani irin tafiya ce da kake ganin kamar mun haukace, mun tafi, mun kare, mun narke, wallahi haka za mu mutu, ba za mu kwana ba. Ko wani yana tunanin ko nan gaba, a'a, kaga ubanmu ba haka ya tafi, kakanmu haka ya tafi, wanda ya haife shi haka ya tafi, Shehu Ibrahim haka ya tafi, Shehu Tijjani, duk mutum akan me kai zaka canja? Haka za ta bi. Manzo Allah ya faɗa, duk wanda ya tashi akan wani abu da yake yi na ɗabi'a sa, manzo Allah ya ce akai zai rayu kuma akai zai mutu. To haka za mu tashi, an haife mu a faira, mun rayu a faira, kuma a faira za mu mutu, kuma ita za mu tashi ranar tashin alkiyama. Haka ne, waɗannan abubuwa ne kai kanka ka tsaya kai tunani akan Shehu Ibrahim. Wallahi Asaba, Delta State, in ka je Asaba, Kiristoci za ka gani da hoton Shehu Ibrahim a jikinsu, hoton Shehu Batu, duk sun makala gashi nan. Nawa aka yi maulidin da aka yi na Gombe, akwai wanda suka rasa masauki, sai suka je suka shiga irin farfajiyar nan ta coci. Suna shiga, da ya zo shi fadar ya ce waɗannan fa, da Hausa yake yana magana, sai aka ce sun zo taron Shehu Ibrahim Inyas ne, Shehu Ibrahim Kaula. Shi kuma da ba san shi, duk wanda ya ce ma bai san shi ba ƙarya ma yake yi, sai dai ce baya bin addinin sa, ma ya san shi. Kamar Salatul Fati ne, kowa ya iya sai dai ki, amma ya iya ta wallahi.
Ba haka bane? Ko ba wannan ai bakadire ne, to aka yi salatul fati haka, ba haka bane? Haka ne, kowa ya iya, sai dai yaki amma an ta. Allahumma sunan waye? Ismul jalala. Salli, kayi salati, roƙa muke yi, ala sayyidina, a bisa shugaban Muhammadu, annabi Muhammadu, al-fatih lima ugulika, mabudin abin da aka kulle. Aljanna tana rufe, sai ya zo za a buɗe. Masu cewa annabi Idris yana cikin aljanna ma ƙarya suke yi, bai shiga ba. An mai da kabarinsa da ya rabatun miriyal janna, amma baya cikin aljanna. Sai manzo Allah ya je za a buɗe ta tukun. Al-fatih lima ugulika wal khatim lima sabaqa, saka makin abin da ya rigaya, shine na ƙarshen annabi. Duk wanda ya zo ya ce shi annabi ne, shari'a ta ce ai ta dukan sa har ya mutu, hukuncin sa kenan. Nasirul haqi bil haqi, haqqu Allah, haqqu gaskiya, haqqu annabi Muhammadu, haqqu alqur'ani. Nasirul haqi bil haqi, mai taimakon gaskiya zuwa gaskiya, wal hadi, mai shirya ta ila siratikal mustaqim, zuwa tafarkin kama daidaici. Wa ala ali, salati tabbata ga alayensa, hakka kadarihi. Kaga an gama da adadin auraqil ashjari kenan ko adadin ramli. A'a, Allah ka annabi salati daidai kadarin matsayin annabi abunka, wa miqdari lazim, da miqdarin annabi mai girma. Kadarin annabi ya ce ya fi miqdarin, miqdarin ya ce na fi kadarin annabi, ya ce duk na fi ku ne kuma. Haka ne. To wannan fada da ya zo ya gansu sun zauna a farfajiya, ce to ai kan ayuwa cikin dare, ya ce a buɗe ƙofar cocin, duk wannan kujerun banzan ya ce a matsar da su gefe a tare. Aka tare a gefe, ya ce su shiga. Suna shiga cocin da alwalansu, suka kama astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, Allahumma salli wa sallim ala ainir rahmatir rabbaniyyati wal yaqutatil mut shafi Ibrahim billahi allazi. Ba haka ake ba, amma be church aka karanta wazifa hunalika ammal fayyu la shakka da sauran muna nan tare. Shehu Ibrahim da Shehu ya ce wa inna qarinal mari hakan habibuhu, makusancin mutum shine cikakken wanda yake so, walau kana bu'utun bayna zainin, ko da akwai nisa tsakanin garin ku da garin masoyi, to fa ibsar sai a bata nisa, sai kaga babu nisa kawai. Wa inna ila al-khalqi, ubangijin halitta, a daraja hubbuhu ala hubbi khairil khalqi, Allah ta'ala ya nannade sansa a cikin san annabi Muhammad. Duk mai san Allah baya san annabi Muhammadu, to zancen banza yake, ƙarya yake yi. Shi ma Allah ba ruwansa da shi, dan shi ya ba da labarin Allah. To ya naɗe sansa cikin son ma'aikin Allah. Duk mai son manzo Allah kuwa masoyin Allah ne. Ya man yuwabbihu, shau ya ce ya kai mai zargin mai son annabi, to ina gaya ma ka sani, duk wanda baya son annabi ƙarya yake, baya kan gaskiya. Kaza da'atul hadi, haka nan biyayya ga hadi, duk wanda yake bin ma'aikin Allah, ka da'ati rabbihi, kamar ya bi Allah ne. Kaman yidan rasula faqad ada Allah, duk wanda ya bi manzo hakika ya bi Allah. To wanda ya bi annabi Muhammad, shehu ya ce kamar ya bi Allah ta'ala ne. Hata zakaruhu tazkaruhu, ambatan annabi Muhammad ambatan Allah ne. Hata zakaruhu tazkaruhu, ambatansa ambatan Allah ne. Wa hawa musiruhu, shi ya faɗa a Qur'ani. Faman baya al-mukhtar, wanda suka yi mubaya'a da mukhtar abin zaɓi, innal ladzina yubayyi'unaka innama yubayyi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. To wan baya al-mukhtar, duk wanda ya mubaya da mukhtar, ya cappa da annabi yadda zai bi shi wajen yaƙi, fahon bayo lirabbi ilahi al-arsh, wanda duk ya mubaya da annabi ya yi mubaya'a da ubangijin al'arshi. Zalika ashmahu, wannan shine mafi ɗaukakan daraja. Kafani midadil khatami daha Muhammadin, soyayyar daha annabi Muhammad ta ishe ni komai. Muwaddatuhu indi, san annabi Muhammad a gurina, mina summi arsahu, shine mafi tabbata, mafi kafuwa daga kurman dutse a cikin kas. Ka san irin kurman dutsen nan wanda baya jin sara, Ko ka dakar da guduma sai kaga tana sama, wanda ya kafa a ƙar. Shi bara ce to san annabi ya fi wannan dutsen kafuwa cikin zuciyata. Subhanallah, la ilaha illallah. Wartubata kullil madihina, darajojin baki ɗayan masu yaban annabi, dukkan darajojinsu kasiratun an diraki ma indi, duk gaba ɗayan darajojin masu yaban annabi takaitacciya ce ga barin abin da ni yake wajena, barin abin da ni na raska. Fasabqiyar yarsahu, tserewa ta ga mazaje masu yaban annabi ita take tabbata. Duk wanda zai zo ya waƙa ta yaban annabi na tsere mar, na tafi, sai dai iya ƙoƙarin sa, amma ni na tafi ba zai tabda ni ba. Fa baini wa bainal madihina, tsakanina da masu yaban annabi sarabihun, dazuzzuka ne, jaji ne masu yawa tsakanina da masu yaban annabi. Kuma jejin wu'urun mai zurfi irin fako wanda ake cewa ba gida gaba ba gida baya tsakanina da masu yaban annabi. Ba ma ji batlima da hi sarbahu, to har yanzu kuma ba a yanke daji guda ɗaya ba daga yaban da ne annabi, bare kuma a yanke ragowar dazuzzukan a can mun guda ɗaya ma har yau ba a yanke shi ba. Da babban murya kuma a littafi ya faɗa gashi. Salatin wata salimin a fashiriya waƙa ta duk waƙoƙin da kuka ji ina yi ausaful aminu, siffofin aminu nake faɗi a banzabi. Wani yanzu waƙar annabi zai zo yi, amma sai ka je na sai baiti wajen 10 yana uwarsa waƙa a cikin faifa ko babu wajen minti 10 yana uwar waƙa. A'a, idan addu'a ne kamar da shi Ibrahim shi ma yayi ko wa ahali wa ababi wa man bita masaka, duk yana faɗi. Ko can da yake cewa ala wannan ko ala ayyuhal mamduhi ya faral wara, ko kaga dai a ciki da yake cewa da mahaifina da mahaifiyata da ƴaƴana, duk zaka yi wannan addu'a ne ka haɗe su. Amma wani sai ka gaba ɗaya ya bar abin kuma ya tafi yana ta wani abu daban. To shi Ibrahim ya ce ni kuwa duk siffofin Annabi Muhammad nake faɗa. Fa inna ha cewa waƙa ta adimatu kufu'in, babu irinta, mai marshiyar tamkaci. Akwai wani masanin waƙoƙi da ya zo ya duba ƙasidin masu yabo da suka yi, ya duba alburda ya ce wannan mai alburda ya san Annabi Muhammad a tarihi. Ya duba hamziya ya ce kai mai wannan ya san annabi a tarihi. Duk ya duba ya ce sun yi ƙoƙari masu yabon annabi har su ishiriniya, amma da ya karo da diwani, subhanallah, ya ji Shehu Ibrahim yana cewa tazakarta man huwa lil wara kullihim qutu wa hum hajarun wal musdafa al qarmi yaqutu fa huwa tajalli zati bal huwa ainuha fa mulkul alim hakaza malakutu wa sara yashqu lahu hujbatu na muzahimin fala hadimin illa tasanna lahu. Yace dai sannan ya koma can kuma yana cewa huwal ainu ainul laha wal hawa ainuhu lahu kabatal uliya lahu albayt marsi fa Ahmad sirr zatu wa ai sai ya gigice da ya duba a barku ya ji yadda Shehu Ibrahim yake sufunto manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce wasailu adrafin wa ghayr mushazzabin azimu karadi. Sai ya ce a'a, ai shautun da ka ce wasailu adrafin mai zara-zaran yan yatsun hannu annabi Muhammadu, ai kowa ya fahimci wannan. Amma sai ka ce gairu mushazzabin, zara-zara amma kuma ba zalo-zalo ba. To wallahi mai wannan littafin shi kuma ya zauna da annabi Muhammadu da bakin sai faɗa, ya ce wallahi ya zauna. Shine manzo Allah, shine shi Ibrahim yake cewa wajalisuhu da haribi ruhi wa ruhi, ya ce ai na zauna da manzon Allah da ruhi na da ruhinsa tare biki. Subhanallah, la ilaha illallah. To shi da ya ce tsakanina da masu yabo dazuzzuka ne masu zurfi, kuma waƙa ta siffofin annabi Muhammad ce babu irin ta. Me yasa? Ta hawa Ahmad yusruhu, annabi Muhammad kuma yake ban shifta, duk shi yake ban shifta, duk abin da kaji a waƙar shi ya taimaka min ya bani shifta na zuba shi a cikin yaba. To salatun wata salimun, salati da aminci ala Daha Ahmad ya tabbata ga mai suna Daha Ahmad.
Abin yabo, wa alin da alayensa, wa sahabin da sahabbai, misla ɗibin yuhammahu, salatin da tasalimin misalin turare da aka kwaba shi da wani kalar wani turaren aka rasa wani irin kamshi yake bayarwa. Ka sa ko dan kasa turare sai ce da Allah wani irin turare ne wannan? To shi kuma an haɗa shi kaloli kaloli ne, sai ka rasa wani kala ne. Sai ce to misalin wannan kalolin kamshin turaren da aka rasa wani irin kala ne, to Allah ka annabi salati misalin haka, sallallahu alaihi wasallam. Muhammadu, annabi Muhammadu, Abdullahi dan Abdullahi, gaira mushabbahin bihi basharun, wani abin kamanta mutum ba wani mutum da zaka ci irin su ne da annabi Muhammadu, babu shi, in ji Shehu Ibrahim. Marra mazalika, duk wanda ya nemi ya nufin irin su ne da ma'aikin Allah, sabbihi, kamar da shi wawa, wannan wawa ne sha sha sha. Fahu sifatun, domin shi annabi Muhammadu wata sifa ce, shabbatuhu bismi fa'ili, da ka kamanta shi da sunan fa'ili a wajen masu nahawu, amma fa'ilin ba wannan ake nufi ba, ɗaya fa'ilin. Walaysa bi shibhil Mustafa, kai barin gaya ma, wallahi babu wanda ya kama da Mustafa abin zabi, babu shi. Gairu ainihi, sai ainihin Mustafa na ɓoye shine irin su ne da na fili. La ilaha illallah. Ainihin Mustafa shine irin su ɗaya da Mustafa na fili. Muhammadu, annabi Muhammadu, lam ya'rifu gairu ilahihi, ba wanda ya san shi sai ubangijinsa, da ya ce la yarfuni haqiqatan gairu rabbi, ba wanda ya san haƙiƙar wayani sai dai Allah ta'ala. Yarimu jami'ul kauni an hamli kaunihi, gaba ɗayan halittar Allah kaunu ta yi kunci ga barin riskar sanin annabi, ba za ta iya sanin ya manzan Allah yake ba. Ta'arrafa fihi al-haqqu, Allah ta'ala ya sanar da kansa cikin annabi Muhammadu. In ka san Allah, inda za ka san Allah to ka san annabi. Ya sanar da kansa cikin sanin annabi shi Allah ta'ala. Ba muna karu, to shi kuma Allah ba a san shi ba, kuma ya sanar da kansa cikin annabi, to kuma ba a san Allah ba ma. Waɗanda sabu sirrin annabi Muhammadu abin ɓoye wa sirri ne, la yarimu bi qudsihi, da baya gushewa ga barin tsarkinsa. Muhammadu, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shamsul haqqi, shi rana ce ta gaskiya mai hudowa faralan wajen fifiko wa shuhuratan da shuhura. Fahul alamul, shi annabi Muhammadu wata tuta ce da kake hangota, ko kuma alamun, annabi Muhammadu dutse ne shi fadadde wanda kake hango shi. Al-ma'ruf, kuma abin sani kowa. Eh, shi yasa yanzu aka ce duk wanda bai bi manzo Allah ba dole sai ya shiga wuta yanzu. Dana ce saƙon annabi in bai kai ba, ma kunna mu'azzibina hatta na ba su rasula. Allah ya ce ba mu zamo masu azaba ba sai mun aiko muku da manzo. Idan saƙon annabi ya zo to za a ba Allah dole, in ba annabi shikenan. To yanzu ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine annabi na ƙarshe. To waɗansu malaman suna ce a yanzu akwai wanda bai san labarin annabi Muhammadu ba, labari bai je ma ba a inda yake. Waɗansu suka ce kai, ba wanda bai san labarin ba, ko a rediyo ko a TV ko a jarida ko ta yaya dai sai ka san annabi Muhammadu wallahi. Suka ce wallahi duk wanda bai bi shi ba yanzu dan wuta ne kawai, ya sani takewa ya kibi. Da kowa annabi Muhammadu al-ma'ruf abin sani ne, ainu tanassuhi shine ainihin tsarki daga Allah ta'ala, tsarki ne tsantsarka. Jama'a ta hazal ƙauna ta dari Muhammadan, gaba ɗayan kaunu duk wanda Allah ya halicce shi. Shehu Ibrahim kaga shi ma magana wani saƙon rediyo da wani jarida ya ce kaga jama'a ta hazal ƙauna ta dari Muhammadan, duk kaunu inda halittar ka Allah yi wallahi ka san annabi Muhammadu. Ya ce kazal ujumu, wanda ba larabawa ba sauran yaren duniya sun san shi, wal ajam da dabbobi, min ba da urbihi, bayan larabawan da dama sun san shi daga cikinsu ya fito. Tana kara manzo Allah kuma ya buya, an san shi amma ya buya, ma'arufan kuma gashi abin sani ne lada kulli aqilin, amma da ya bayyana gurin dukkan mai hankali. Fama urifa al-mukhtar, To amma kuma fa shi Ibrahim akwai sauranci ya kaji wani shiri kawai. Ya ce fa ma urifal mukhtar, ba za ka san Annabi Muhammadu abin zaɓi ba, illa bi nafsihi, sai da shi Muhammadu za ka san Muhammadu.
La ilaha illallah. Ka ji wani zance.
Famin na tana, saboda haka ne ya zo mana mursalan yana manzo, wa rahmatun, shi rahama ne min Allah daga Allah maulal khalqi, ubangijin halitta, a azim bi khulqihi, al'ajabin girman Annabi Muhammad, ka girmama da Rasulullahi dan Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Wa zakahu rabbul arsh, ubangijin al'arshi ya tsarkake shi. Wa mubarazun, kuma shi Annabi Muhammad mai rinjaye ne. Ubangiji ya tsarkake Annabi Muhammadu, fa mubarazun, shi kuma mai rinjaye ne. Wa qarrabahu qurban, Allah ya kusanta Annabi Muhammadu kusanci da gare shi, yuhalil jinsihi, da yake korewa ga waninsa. Duk wani annabi an kore shi baya, manzo Allah shine kusa da Allah ta'ala. Amma walatar rahmanu, amma fa kai Shehu ya ce karka ji muna ta faɗa ma wannan magana ka ce Allah ya haifi da, ba dan Allah ba ne. Kuma waladar rahmanu, Allah bai haifi da ba, ba ubaiduhu, shi bawan Allah ne. Fa jalla ilahi, Ubangiji na ya girmama, laisa shay'un kamislihi, babu wani abu kamar misalin Allah ta'ala. Subhanallah, Allah ba misalin Allah, shi kadai ne, ba irinsa, ba wani abu misalin Allah. Walakin na alal khalqi, amma mafificin halitta faralan a wajen fifiko wa rutubatan da daraja, Muhammadu, shi na Muhammadu. Zakal abdu, wannan bawa na Allah, duna mushabbahi, wallahi babu irinsa, ba wanda ya kama da shi. Da zata makalbi, saboda haka ne zuciyata ta ɗimauce. Kad salautu li hubbihi jami'a hibbai, na sun ce baki ɗayan masoyana saboda soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa zaduna katami, wannan ko ba boyayyen abu ba ne, kowa ya san masoyana masoyan Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallama. Fa ma shaqa qalbil gitu, mata man imtan mata kyawawa farare ba su begantar da zuciyata ba. Malgidu, menene kyawawan mataye? Bal haha, ka batta kawai. Sarabun lana da halamin munazzahi, ai kyawawan mataye nan ga Annabi Muhammadu wato kalweweniya ne. Abin da ake nufi kalweweniya, kamar kana tafiya a mota akan titi, can ƙarshe zaka hango wani kyalli kamar ruwa yana kyalle yana shege, da kun zo wajen sai ka gaba komai zancen banza ne a shege. To shi Ibrahim ce dukkan mata a wajen Annabi Muhammadu kamar wannan kalweweniyan ne, da ka zo kunsa sai ka ce da na ashe isga ce, manzo Allah shi ne tabbas. Al-amina mutaccen Allah, al-munazzahi, abin tsarkakewa. Shehu ya ce ta sallaitu an Laila, na haƙura gabar matan nan Laila, ba ruwana da ita. Ka san shi majanuna Laila shi ne wanda ya ga wani kare ya faɗi ya suma. Da ya suma bayan an lafta ma ruwa, da ya tashi aka ce lafiya, ya ce wallahi wani kare ne ya sumar da ni saboda shauƙin soyayya. To me ya faru? Ya ce a karen na kalla sai na ga ya yi kama da karen maƙotan gidan su Laila wacce nake so. Kaji bala'i, ba karen gidan su Laila ba, ba Lailan ba, ba gidansu ba, wani kare ne ya yi kama da na maƙotan gidan su Laila, shine ya suma. Tashin hankali. Shi Ibrahim ya ce to ta sallaitu an Laila, ni ba ruwa na da Lailan, na haƙura gabaranta, wa maila da maila, wa tandami da tandami, duk mata ne. Kada ga shi Ibrahim bidaha, saboda daha aminin lahi, masoyin Allah, hibbi ni shine masoyina, almunawwahi, abin tsarkakewa, mai haske Rasulullahi. Nabizi tsimina, kasa akwai tsimi bayan giya, akwai tsimi ko? To shi ne ce to nabizi tsimi na wahamri da giya ta addahara matuƙar zamani, sardu madihi shine jeran teban Annabi, ni shine giyata, shine tsimi na da nake sha in ji daɗi in yi maye cikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, giyata da tsimi na yaban Annabi Muhammad. Wa zalika hisni, wannan ko shine birni na, Fawa ce shi kuma annabi Muhammad yabansa shine rindina ta li nasarihi da taimakonsa. Kafani iftikharan, ya ishe ni alfahari ni Barhama, fi hayati cikin rayuwata, wa ba'daha da bayan na mutu, bi anna nabiyyil Mustafa, cewa annabi na Mustafa abin zabi, khairu rusulihi, shine fiyayyen jakadin Allah. Ni annabin da na zo a zamanin sa ya fi duk annabawa, ni na gode Allah. Duk annaba ba su kai annabin da na zo a zamanin sa ba. To alfahari na kenan ina raye ko bayan na koma zuwa ga Allah. Wa ni ubaidallahi, kuma ni Barhama bawan Allah ne, a talu kitabahu, ina karanta alqur'ani littafin Allah. Yana cewa bikiron uqutun Yunus subhana wa shu'ara ya qadinu qafun bana. A kwana 7 yake sauke alqur'ani, sabu'i yake yi da rana, da safe ya riƙe alqur'anin, da daddare kuma ya tilawa da ka yake karatun alqur'ani. Yace to ni ina karanta alqur'ani, wa zalika fakhran, wannan kuwa wa zalika fakhrun, wannan ku alfahari ne. Ayi faharin, ina wani alfahari ka adalihi da ya daidai da irin alfahari na. Kaga akwai wani gaddi da yake raina Shehu Ibrahim, to ya sani Shehu Ibrahim ya fi shi ya karatun Qur'ani. Ko za ka samu wani gaddi dan iska mai raina Shehu, to an iya a nan ma ya haddace Qur'ani Shehu Ibrahim, kuma ya iya kira warshu, ya iya harsu, ya iya nafiyul matani, ya iya dukkan sunan kirawai, kuma a haddace kuma da ka'idodi. Kuma an zo karatun ka ji komai ya fita tar, ba shiriri ta ciki. Shehu Ibrahim. Wa inni wa in kuntu l'akhir zamanihi, Shehu ya ce ko da yake na zo a ƙarshen zamanin Annabi Muhammad, a ƙarshe na zo, ni ba sahabi ba ne, ba na cikin tabi'ai, kuma ba na cikin tabi'i tabi'ina. To tunda na zo a ƙarshe, duk da a ƙarshe na zo, la'arju bisharatul amini li sahabihi, wallahi ina ƙaunar bisharorin da amini ya gaya sahabbansa da ya ce sama sayati zamanin, da sannu wani zamani na zuwa, la yazalu ummati, al'ummata ba za su gushe ba. Wa ma qala fi Isa, abin da ya faɗa a cikin Annabi Isa, suluwun li hizbihi, dan haƙurƙurtar wannan ne ga jama'an nan tasa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa sahabbai, ya ce nan gaba akwai waɗansu mutane suna zuwa, ɗayansu ya kai irin ku 70. Sai na Umar ya ce ya Rasulallah, mu fa mun yaƙin Badar, a cikin mu yake? Manzo Allah ya ce ba a cikin ku suke ba, su ba tabi'ai ba ne ko ba sahabbai ba ne, nan gaba ne za su zo. Ya ce to ai mu mun yaƙin Badar, mun yaƙin Uhud, mun yaƙin Hunainu, amma wannan mutanen za su zo. Manzo Allah ya ce za su zo nan gaba, ɗayan su ya kai irin ku 70. Hadisi ne ba. Manzo Allah ya ce saboda su ba su ma ganni ba, ko ku kun zauna da ni, waɗansu da aka yi yaƙi aka yi abubuwa. To shine nan manzo Allah yake faɗa a cikin hadisi, shine shi Ibrahim ya faɗi wannan baitin. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, la yadrukanna al-masihu min hadhihi al-ummata aqwaman. Yace Annabi Isa in ya zo zai sake dawa, to zai riski mafificin mutane. Annabi Isa shi ma zai tarar da al'umma manya masu darajoji daga cikin wannan al'umma. Yake faɗa musu sahabbai, ya ce innahum lamislukum, su waɗannan mutanen kamar misalin ku suke. La ilaha illallah. Kun ji magana ko? Wayannan mutanen manzo Allah yake faɗa a sahabbai, ina jin kuna saurara ko? Kuna saurara karatun nan kuma kun fahimci bayanin. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa da sahabbai, Annabi Isa zai riski waɗansu mutane, waɗannan mutanen daga cikin wani al'ummar da Annabi Isa ya sake da zai riske su, innahum lamislukum, su wannan mutanen kamar ku suke ku sahabbai na. La ilaha illallah. Aw khairun minkum, ko ma sun fi ku, in ji Annabi Muhammad. La ilaha illallah. Ina jin kun fahimci bayanin. To ashe da Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala yake cewa manzo Allah ya faɗa masa ashabuka ashabi, sahabbanka sahabbaina ne, ko ɗalibanka ɗalibaina ne, talakaka talakawa na ne. Ashe Kafin manzo Allah ya faɗa Shehu Tijjani wannan kalmar, to annabi Muhammad ya faɗa wa duniya gaba ɗaya. Ga hadisin, rawahu Abdurrahman. Abdurrahman shine ya rawaito wannan hadisin da manzo Allah ya ce da sahabbai Annabi Isa zai zo ya riski waɗansu mutane kamar misalin ku suke, koma sun fi ku. Tashin hankali. Ka fahimci magana ko? To ɗaya kenan. Nan kuma ƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ummati kalmadari, al'ummata kamar ruwan sama ne, la yudra awwaluhu khairun am akhiruhu, ba a sani ba ruwan sama al'umma ta, manzo Allah ya ce kamar ruwan sama ne, na farkon ne ya fi alheri ko na ƙarshen? Na farkon idan babu shi ba za a yi shuka ba, haka ne sahabban manzan Allah kenan misali. Na ƙarshe idan ba a yi ba shukar ta mutu, duk za ta ƙone. La ilaha illallah. Kaji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ne yake cewa da sahabbai, yake cewa waɗansu mutane za su zo nan gaba, Annabi Isa zai riske wasu mutane kamar misalin ku sahabbai suke, ko ma sun fi ku, in ji Annabi Muhammadu. Sannan kuma ya ƙara da wani hadisin yake cewa shi manzon Allah ce al'umma ta kamar ruwan sama ne, ba a sani ba na farko ne fa alkhairi ko na ƙarshe. Na farko in ba a yi shi ba ba shuka, sahabbai. Na ƙarshe in ba a yi ba za ta ƙone ta lalace, mu kenan. La ilaha illallah. To bayanin yana da yawa, amma abin da yasa saboda yan uwa su fahimci wannan bayanin da shi Ibrahim ya kawo, duk da na ɗauko hadisin ma shi ma gashi in ka duba diwanin ya kawo, ko ba ku gani ba? Ba gashi nan ba jiki, gashi nan wannan rubutun matsi matsi mun fito da shi gwara-gwara ne don mu fi, amma gashi nan in ka duba za ka gani. To kaga ba wata rigima akan sahabban manzo Allah. Shehu Tijjani da ya ce sahabban ka sahabbai na ne, ba wani rigima akai, sai dai kawai fahimta kuma kowa da irin tasa. Amma akwai inda Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala ke cewa aikin mu da na sahabban Annabi a wajen martabar daraja na girman su, ya ce kamar durwa ne, wani tsuntsu da ya tashi ka neme shi ka rasa. Kamar misalin durwa, wannan tsuntsun ne da tururuwa. Sabon Annabi su ne misalin wannan tsuntsun, mu kuma waliye mu ne misalin tururuwa, matsayin tafiya kenan. To wannan akwai kuma maziya da ake cewa maziya, akwai a faraliya. Ka samu wani abu a ce sarki ba shi da lafiya, amma an samu maganin ciwon ciki na sarki, an same shi a wajen mai ɗaura doki, mai ɗaura turken doki, a wajen aka samu magani, yana ba sarki ya warke ya samu lafiya. Ya fi sarki? Haka bai fi shi ba, amma ga shi da abin da da babu sarkin mai ya mutu. Allah kenan. To kowa da matsayinsa. Fa ya rabbi, ya Ubangiji, fasalik bi, Allah ka shigar da ni wa hizbi da jama'ata siradahu, hanyar Annabi Muhammad. Walau kana budun bayna zainin, ko da ya kasance akwai nisa, a walau kana kabar jamri, ko da ya kasance akwai tamkakkar washi. Dan manzo Allah ya ce nan gaba addinin musulunci sai ya zama masu riko da shi kamar masu riko da garwashin wuta. Subhanallah. Nan ma ga hadisin nan Shehu ya kawo shi, gashi nan za ku gan shi. Manzo Allah ya ce saboda nan gaba kuma akwai da Annabi yake cewa ba masu shiga aljanna sai dolaye, dolo. Eh, sai dolo shine zai shiga aljanna, wanda za ga bai waye ba. Saboda wanda ya waye yawanci za ga dan iska ne ko yana zuwa discotheque, yana zuwa luku, yana zuwa zuma, yana zuwa kore, yana zuwa sanya olu, yana kashi nan su suka waye. Kage waɗansu kuma ga yan giya ne, suna shan super drum, suna shan gashi nan, su suna ganin ai kai baka waye ba, su ko su suka waye, suna shan tiramol, suna jika jarida su sha, ita ma tana bugarwa, suna kada ruwan bula su sha, suna buɗe fetur su sa bakin su, ba sha za su yi ba, wannan tarin ya take su su bugu. Duk gashi na suna shan fakalin da fanalin da kasanan dai duk da omo a kada a ruwa sha. Su a ganin su suka waye, kai ko baka waye ba, saboda kana shan rubutu.
Baka waye ba, ko kuma an ganka da dala'ilu, ya kuma dala'ilu kake ko na an daina yayin sa na da ne. To kaga ai su abun su baka waye ba, su ba gun su ne suka waye, yau kansu ya waye. Shikenan in ma dan iska ne je kawai shi duk wannan irin su gwalda su sita ya fi ƙarfin ta, abinda zai sha su kwaduro. Kaga ko su kwaduro kwalaba ɗaya 50,000 ce. Ka tambayi masu sha 50,000. Allah ya kare mu, kaje bala'i. Yanzu ya sha ya kashe kuɗin kuma ya shiga wuta, sai dan ya tuba musulmi ne. To inna Allah ghafurur rahim. Duk wannan abubuwa ne wanda ya kamata mu kiyaye. To Allah ya kare mu albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Masu aikata kuma Allah ya sa su daina. Allah dukan shirye mu gaba ɗaya da dukkan abubuwan da muke aikatawa marasa kyau. To shehu ya ce Allah da ni da jama'a ta ka tabbatar da mu akan tafarkin hanyar Annabi Muhammad. Ko da yake akwai damƙaggar washi a hanyar, to kan mu bashi, kar mu bar hanyar, mu riƙe kam. Alayhi salatul haqqi, salatin Allah ya tabbata gare shi, fi kulli lahazatin, cikin dukkan walƙawar gani. Ma'al ali, salati ya tabbata ga alayen Annabi Muhammad, wala sahabi da sahabbai, wal muqtadi bihi, da masu koyi da Annabi Muhammad, su ma duka su shiga cikin wannan salati. Allahumma salli ala sayyidina
محمد الفاتح لما
أغلق والخاتم لما
سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم.
La ilaha illallah. Shehu Ibrahim Shehu ya ce nafa an fu'adi Ahmadul Gamma, Annabi Muhammad ya shafe baƙin ciki ga barin zuciyata, wal karɓa da ɓacin rai duk annabi ya shafe shi, ba shi ya zuciyata. Wasabbata fihi zikira, ya tabbatar kuma da zikiri na ambatansa a zuciyata, wa shauka da bege, wal hubba da soyayya. Fa inna rasulallahi unsi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine ɗaya bakewata, wa rahati shine hutuna, wa ruhi shine ruhina, wa raihani shine kamshina, mata akhraqul hujba, lokacin da nake keta hijabai. Muhammadu, Annabi Muhammadu, Mahamudun abin yabo, Ahmadun abin yabo, Hamidun yababbe wanda dama tuni an yabe shi. Alayhi salatu lahi, salatu Allah tabbata gare shi, ma da haral kalba, mutuƙar ya tsarkake zuciyata. Ta akhara ba'da rusuli, ya jinkirta bai zo da wuri ba sai bayan annabawa sun zo sun tafi. Bawa muqaddamun, gashi kuma shine abin gabatarwar su, shi aka fara yi amma a ƙarshe ya zo. Fariddin biriddin, kishiya da kishiya, hayyaral kalba, yayin da Annabi Muhammad ya ɗimo ta zuciya, wallubba kuma ya rikita hankali na al'umma, har yau ba wanda ya gane hakikar manzo Allah take. Wayi murdini zikirahu, ambatan manzan Allah yana zuba min typhoid, yana samun rashin lafiya ɗauran a wani lokacin, wa taratan wani lokacin kuma yuma birini sai ya rinka bani magani sai in warke. Yaban ne yake samun rashin lafiya kuma shi yake warkar da ni. Haza ka ahali man habba, wannan shine halin wanda yake son Annabi Muhammadu. Tasiru jibali, duwar watsuna, abin da yake nufi dutse, wato gaɓoɓin jiki kenan, gaɓoɓin jiki. Tasiru jibali, gaɓoɓin jikina suna zamowa dakkan dandakakku izala ha, yayin da Annabi Muhammad ya bayyana, da manzo Allah ya bayyana, to duk gaɓoɓi na sai su zama sun dandake, sai su dandake saboda bayyanar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi sallama. Faltasil muqrama sabba, ka sadar da bege da soyayya don yin bege ya Rasulallah. Yalumuna ni jahalan, jahilai suna zargina, wa aikantu, ni ko na tabbatar anna man tajarra min ishari ma zuqtuhu, wallahi duk wanda ya ɗanɗani ushirin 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 ushirin, in aka ce ushiri to ɗaya a raba shi 10, na goman a sake raba shi 10, to shine ushiri. To shehu ya ce na tabbatar duk masu zargina idan a cikinsu akwai wanda ya ɗanɗani ushirin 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 abin da ni na ɗanɗana daga lahalar Allah, in dai akwai wanda ya ɗanɗani ushirin ushiri, sabba shi masu yayi yaban Annabi. To bare kuma ni da na ɗanɗana du, ni du na ɗanɗana. Ya ce ni na ɗanɗana du gaba ɗaya. To wanda ya ɗanɗana ushirin ushirin, wallahi shi ma sai ya yi ba Annabi Muhammad. To kaga mu ma shi sa kuka ga kawai muna teban Annabi. Ai haka ne. Eh, shi sa muke teban Annabi.
Wani bawan Allah yake cewa wai kai yanzu ba ka taɓa yin wa'azi ba kai diwani ba? Na ce ba zai ba. In dai ka ɗauke diwani ka ƙwace, to ban iya ba. Ba zan iya ba. Da ka ƙwace ba zan iya ba. Shi yasa ko bayani zan ma akan sallah sai na shiga diwani, ko alwala sai na shiga diwani. A ciki da ya kawai duk ba za mu zo gun ba ko ba'adar ruku'i tawadu'an, ya ce ka yi alwala duk a ciki ba, ya ce ka yi alwala ka miƙe ka tada sallah, ya ce ka yi ruku'u kai kabbara a fa cikin diwanin kuma yaban annabi. Ka gani haka ne. In magana ne kuma na abu duk haka yayi, yana cewa man allamal hajja na Muhammadu shi ya koya mana yadda ake aikin hajji. To kaga dole sai kai an faɗi wannan, sannan kuma ta bayanin hajjin. Ana magana sallah, azumi, sai ce fasalli wa sum wa sharib wa kul wankihan wa thil. Fasalli, ya ce ka yi sallah, wa sum, ka yi azumi, wa sharib, ka je ka sha ruwa, wa kul, kuma ka ci abinci, wankihan, ka yi aure, wasil, ka sadar da zumunci. Amma san maganar Mustapha bi wulawu ko wahulawu, wannan ba wata siffa ta annabi in ba wannan ba. Ko da wani zai ce maka ainihin sufi ne ba ruwa na da aure, manzo Allah matansa nawa?
Tabbas.
A ni sufi ne kullun Najeriya, ya ce kada Allah da cikin gari dawo ka zauna tare da jama'a. Kaji da sufayen da wani ma matashi yake da dutse ya ringa cin abincin kango. Shi Ibrahim yana zuwa ya ce ba shine tasawuf ba, je ka kwanta akan katifa mai laushi da zundume man matashi, billahi lazi, ga kuma tsaleliyar mataka a kusa da kai tana kusa, haka ne kuma ga Allah. Amma ga su wancan duk haka suke ta wahala da abubuwa su a wajen su. Amma yanzu ina akwai wanda billahi lazi la ilaha illa huwa akan gadon matarsa sai ya wusuli ya sadu da Allah, saboda kawai shi Ibrahim ya yanyanke abubuwan, an yanyanke abubuwan, ba wahalar yanzu irin ta da, irin wanda suka yi ta fama waliyai. To shi Ibrahim ya ce to wallahi na tabbatar wanda ya ɗanɗani ushirin ushira mun ɗanɗana shi ma sai yayi begen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To Shehu ya ce ala annani radin, ko da yake ni na yarda su masu zargina da zagi, na yarda bi an kila jahilin, na yarda su ce da ni jahili, ba komai sun faɗa, ai abu ne na kiyayya, ba wani abin sun faɗa. Safiwun kuma na yadda a ce ni wawa ne. Wa in qalu fatabballahu, amma a cikin annabi, a cikin ɓangaren manzo Allah, fatabballahu, duk wanda ya ce da ni kule, tabba zan ce cas, ƙarya yake, bai isa ba. In dai a manzo Allah ne, wanda duk ya ga magana zan rama, in dai annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallama. Idza kunta tasfuli, idan ka kasance ka tsarkaka gare ni ya Rasulallah, wajen bika salihun, sasanni sun tsarkaka gare ka, faqad dufi atma auqadum kulluhum harba, duk abin da makiyana suka hura na wutar yaƙi sai wutar ta mutu, ba za ta yi tasiri ba wutar tasu. Raditu bihi, na yarda da annabi Muhammadu dular zamani, tsawon zamani na, wa dinihi, kuma na yarda da addinin annabi Muhammadu, shine addinin musulunci. Wa rabbi ilahi, na yarda Allah ne ubangiji na ba gunki ba, ni Allah shine Allah na, na yarda. Kad raditu bihi rabba, na yarda da ubangiji shine ubangiji. Fahasbi ilahi, ubangiji na ya isa mun komai. Lam arum nafa a gairihi, bana neman amfanin wani Allah, duk wani Allah bana neman amfaninsa, ba abin da zai mun. Wala rayadahu akhasha, kuma bana tsoron cutar wani Allah. Fasbi bihi, ya ishe ni isa, hasban, ya isa min isa komai. Alai salatu lahi, salatu Allah tabbata gare shi, salatul haqqi, salatun ubangiji tabbata gare shi, fi kulli lahazatin, cikin dukkan walƙawa gani, wata shimalu azwajan, salatin ya hada da matayen annabi Muhammadu su shigo salatin, wa tastagriqu sahaba, kuma ya dilmiyar da sahabbai su shigo ciki. Su hauta anil gidil hisani, na watsake gabarin kyawawan mataye, ba ruwana da su. Anil Mustafa al wala asahu anil Mustafa al Muqtari, na watsake gabarin kyawawan mataye amma ban watsake da annabi ba, shi ban watsake da shi ba, ina ciki har yanzu a cikin ɗimuwa cikin soyayyarsa. Na watsake gare su amma ban watsake da Mustapha abin zaɓi ba. Man na hawahu anhu, wannan da nake nufi shi annabi Muhammadin. Maha an fu'adi kulla gairin, annabi Muhammad ya shafe dukkan agayar kowa ba shi a zuciyata, annabi ya shafe shi. Wa inna wuce shi ma'aikin Allah yusabbitu fiyil haqqa, yana tabbatar da haqqu a cikin zuciyata, haqqu Allah, haqqu gaske, haqqu alqur'ani, haqqu annabi Muhammadu. Duk wanda ka ɗauka shi yake nufi.
Wal haqqu la yamhu, shi ku haqqu ba a shafe shi, ma'ana ba a shafe gaskiya. Kuwa ce yau Allah ya kare, ba zai yi ba ko yawwa. Fa in ƙasar al aqwamu, idan waliye manyan waliye suka rinjaye ni, uku sirhum bihi, ni kuma sai in rinjaye su da Annabi Muhammadu. Subhanallah. Eh mana sun fi ni jama'a, sun fi ni karatu, duk koma da me su je, ni dai sun rinjaye ni, to zan rinjaye su da manzan Allah. Fa bai iya annabi Muhammadu ne abinci na, wa in faki shine ciyarwa ta, lahur ra'si war ribhu, da ribar ta kasuwar da cinikin dukkan annabi Muhammadu ne. Har uwar kuɗin shine lahur ra'su, uwar da kuɗin, war ribhu da ribar duka na ma'aikin Allah ne. Shita'i wa sayfi dahar zakir Muhammadin, lokacin sanyi na da lokacin zafi na shine in ta ambatan ma'aikin Allah. Fayan jahu qasidi, manufa ta Rasulullahi. Ni'ima zalikum najahu, ma dalla da wannan biyan buƙata da muka same ta daga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Habani muradi fi, annabi Muhammad ya bani muradi na a cikin sa, na hajjan muqawwaman shine tafarki madaidaici. Sayatihi min nilmadahu, da sanni yabo na zai sadi zuwa ga annabi Muhammadu. Min ba'di hilmadahu, yabo bayan yabo, yabo bayan yabo, ba fa guda ɗaya ba ne. Bayan wannan diwanin da ka sani akwai Jabarul Kasari ko a haka ne ko akwai Jami'il Jawami'i wanda ya tattara abubuwa da yawa a ciki, banda kuma irin su Nurul Basari ko Iddikarul Ahbabi Balbala Bali wa Gurubi Tamili Zalbalbali, duk na Shehu ne, diwani ka sani kai. To akwai waɗansu ai bayan wayannan, shi ma Jami'il Jawami'in girman su yayi diwani ba, kuma na shehun ne shi ma, ka gani. To Shehu ya ce uhassinu dirsi, ina kyautata takarda ta fi sifati sifatihi, da siffofi siffofin ma'aikin Allah. Walimi walun, ni Barhama ina da wani harshe fil Mustafa, cikin yaban Mustafa, lasinin kuhu, harshe mai kaifi, ka kaifa wajen yaban manzan Allah. Wa ma za ala Barhama, me yake ga Barhama ne? Yusni alaika ya Muhammadu, yana yabanka ya Muhammadu, wani laifi ne gare shi? Lallai Barhama baka da laifi tun da kai ba na Muhammadu. Ainul madahi, wanda manzan Allah shine dama ainihin tsantsar yaban, ya mallawul fatahu, ya wanda budi yake gare shi. Safa'i, tsarki na, wa unsi, da ɗeba kewa ta, in halautu li zikirhi, idan nake ɓanta da ambatan Rasulullahi. Wa man ramatani sul muhibbi, wanda ya nemi ɗeba kewar masoyi, annabi Muhammad ya ɗebe makewa, lahul waihu, madalla na gare shi. Subhanallahi, kai ka ji lugogi ko? Lahul waihu, madalla na gare shi. Shehu Ibrahim. Salatun wata salimun, salati da aminci, ala khair Hashimin, ya tabbata ga fiyayyen Banu Hashim, wa alin, da alayensa, wa sahabin, da sahabbai, bi haji jitalin ruhu, da shine ruhi yake tsinkayo gare shi. Salatun wata salimun, salati da aminci, minal kulli, daga baki ɗaya, wal ba'ar, da shashi wani ɓangare, alal Mustafa al Mukhtar, ya tabbata ga Mustafa abin zaɓi, min ma'ashar al birri, wannan da ya fito daga cikin jama'an nan farare, su ne Larabawa. Buruzi tajalli zati, shine bayyana tajallin zatin Allah, awwal abidin, kuma shine farkon mai bauta mai ibada ga Allah. Wasidatul ahwali, shine tsani wasuda na halaye, fil basadi, a wajen yalwa, wal qadari, da ƙunci. Sau ribuhu, da sannu zan farantawa annabi Muhammad rai. Shehu Ibrahim. Ka sana ce ai wannan ya faranta min rai ko? To sai Ibrahim ya ce sa'u ribuhu, da sannu zan faranta min rai, zan faranta wa annabi Muhammad ransa. La ilaha illallah. Eh, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai farin ciki, zan faranta min rai bil madahi, da yaban da nake masa. Iz hazahal hana, yayin da manzo Allah ya kore alfasha madadari ga mutakar zamani, annabi ya kore alfasha an kauli, ga faɗi na, a cikin magana ta ba za ka taba jin na yi alfasha ba. Wa fili, a aiki na babu aikin banza. Wa an irbi, kuma da mutunci na, ni dan mutunci ne ba dan iska ba ne. Nabiyun, annabi Muhammad, annabin Allah. Ubailal wujudi qabala ko nabiyin annabi Muhammad qubailal kauni wa hada rabbuhu, manzo Allah ya kadaita ubangijinsa tun gabanin kaunu. Masallat alaihi zatu, kuma zatin Allah ta yi salati ga annabi Muhammadu. Manzo Allah ya kadaita Allah, shi kuma Allah ya yi masa salati. Sai shi ya ce a hasin bizal qadari, madalla da wannan rance ya ranta kuma ya subhanallah.
Shehu.
Subhanallah. Shi ya kadaita Allah, shi kuma Allah ya masa salati. Eh, shi Shehu Ibrahim ce madalla da wannan biyan buƙata. Eh, shine ma'ana ahsan bizal qadari, madalla da wannan rance ya ranta shi kuma ya biya. Eh, Shehu Ibrahim, la ilaha illallah. Shehu Ibrahim, mun gode. Nabiyun, annabin Allah, atana, da ya zo mana, fatihan, shine mabudin halittar Allah, shi aka fara halitta, wawa khatimin, kuma shine cikamakin annabawa. Alayhi sana'i dahara, yabona ya tabbata ga annabi Muhammad mutakar zamani, kai ma bihil urdi, dan sami yarda daga gare shi, dan manzo Allah ya yarda da ni wannan salati gare shi. Nabiyun, annabi ne, azimun, mai girma, lam taral aini misluhu, wallahi idan dina bata taba ganin misalin annabi Muhammad ba. Wai ba asu mahmudul maqami, ana tashin sa a matsayi abun godewa, shine mahmudul maqami, matsayin da kowa sai ya gode masa ranar tashin alkiyama. Ladal ardi, nan wajen bijirar da halittar Allah. Nabiyun, annabi Muhammad, annabin Allah, azimul hulquhu, mai girman ɗabi'u, wa hawa ahmadun, kuma shine abin yabo. Alayhi salatun, salatin Allah ya tabbata ga annabi Muhammadu, min sama'i wa min aradi, salati daga sama kuma salati daga ƙasa. Eh, wani salatin ya bullo ta ƙas, wani ya ziraro ta sama, duka su dunkule su tafi gurin Rasulullah. Shehu Ibrahim, mun gode.
Allah ya biya.
Eh, amin, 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 amin. Jalilin, mai girma, jamilin, kyakkyawa, sabirin, mai haƙuri, annabi Muhammadu, wa shakirin, mai godiya ga Allah. A tara hamatan lil kauni, ya zo mana shi rahama ne ga al'umma, min karamil mahari, daga tsantsar mai baiwa shine Allah ta'ala, shi aiko mana wannan rahama annabi Muhammadu. A fara ila kullil khala'iqi fairuhu, ya kwararo fairarsa zuwa dukkan halittar Allah gaba ɗaya. Fakarin bi khairil khalqi, mamaki al'ajabin girman fiyayyen halitta annabi Muhammadu, al'ajabin girman sa, iz amma bil fairi, yayin da ya game halitta da kwarara fairarsa baki ɗaya. Wa min hubbihi tabayyadu sudun, daga soyayyar manzon Allah ne fararen mutane, tabayyabu sudun, daga soyayyar manzon Allah ne baƙaƙen mutane suka zama farare. Waya She Ibrahim, wani ya wai Laraba na Maka suka ce kai duk wata magana fa da kake malam kana ƙarƙashin farare, baki bai kai fari ba. She Ibrahim ce a'a, inna ma akramakum inda Allah atqakum, wanda ya fi tsoron Allah shi ya fi kawai, ba magana fatar jiki ba ne. In magana fatar jiki ne, Abu Jahil ma balarabe ne, amma dan wuta ne, dan iska ne, ka gani? To ba magana wannan ake ba kawai, ba shi ba ne. Suka buga, shebara ya ce kai, wai ku da kuke magana yanzu Ka'aba wace iri ce? Suka ce baka ce. Ya ce to ɗaya kenan, kuna magana baki kun wulaƙanta ya, to Ka'aba kun ce baka ce, Alqur'ani fara takarda ce, rubutun da me aka rubuta? Baki. Ka gashin kanka wani iri ne? Gashin kanku suka ce baki ne, ya ce gashi nan maɗaukaki. Tafin kafa ku fa? Suka ce fari ne, ya ce tattaka shi kuke yi. Kwayar ido fa? Suka ce fari da baki ne. A ina ganin yake? Suka ce akan bakin. Ya ce to bakin ya fi farin kuma a nan kenan. To wa min hubbihi tabayyadu sudun, daga san annabi ne baƙaƙen mutane suka zama farare. Wa buguruhu bihil wasdu aqwamun min albirri, waɗansu mutanen daga farare kuma suka zama baƙaƙe saboda kin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk farin su suna kin annabi sun zama baƙaƙe. Wa haza bihamdillahi, na faɗi wannan ne dan godiya ga Allah. Tasarifi rabbana, da ubangijin mu yake tasarifi da ita. Lahul hukum, hukunci yana ga Allah. Wa tasarifu, da tasarifi, fil hubbi wal buguri, wajen soyayya da kiyayya. Wanda ya ga yana kin annabi sallallahu alaihi, wanda ya ga yana kin annabi sallallahu alaihi wasallam, to yayi asara. Mu kuma da muke sa annabi sallallahu alaihi wasallam mun samu dacewa da daraja. To kuma hukuncin din yana gun Allah, shi yake juyawa ya wayin ya mai da wancan maki, ya mai da wancan masoyi. To mun gode Allah da ya sanya mu masoyin annabi Muhammadu. To salatun wata salimun, salati da aminci, ala halatu turdi, a bisa hali abin yardarwa, halin da Allah ya yarda da shi. To wannan salatin alal Mustafa, ya tabbata a bisa Mustafa abin zabi, wal ali, da alayansa, sun masihabi, sannan sahabbansa. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى